To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Baby Nice ta na Basal Asma'u Kano, Asma'un yamma da gari, Asma'un cikin kuratan da Asma'un Maka da Madina, Asma'un dajin Sambisa ta Falgore, duka dajikan nan zaka iya samu na. Mutane suna cewa duk yawo na bana zuwa yankin irin su Zamfara su waye, duk ina lallakawa.
Kuma ba kya bin nan titin Zaria Road ɗin nan.
Duk ina yi su can Zaria su Dan Hassan, duk ina yi can su Kafancan su ina ne su Kunkumi, gashi nan dai su haka haka dai haka dai, sai a yi haka can sai a tafi Kaduna. Daga na Abuja, ke daga Abuja har Lafiya har Keffi har Nasarawan Keffi can Loko su ke ni fa na gaya miki shahara ta yi yawa, ko ina ma shiga nake yi.
Ai kwa duk da ke har a cikin dafa duka.
Ah, to har da cike shinkafa da miya ma banda dafa duka taɓe da ai duk da ni ake dafawa a tace ni fa a kullun gasara kullun koko fa. To ma sauraro, wannan kenan muna ciki tare da bazawara, ita kanta wannan bazawara yar bodin, amma labarin ta yana ta caccanjawa, amma aka ce suna linzami. A shirin da ya gabata mun ji inda aka zo bincike na abin da ya shafi corona, saboda mai gidanku ya dawo, gashi har an zo ma ana bincikawa baya nan, ana ta dudduba kuna a duba nan a duba can. To daga nan me ya ci gaba da faruwa?
Assalamu alaikum masu sauraro.
Aminu alaikum salam.
Shikenan daga nan sai nan dai yara kuma suna ta fuskantar ƙalubale, ana ce babansu ya zo da corona.
Mm.
To shi mai garin da ya turo ɗin, sarkin da ya turo a zo a yi bincike, sai na je gurin shi.
Mm.
Da na je wannan 'yan sanda suka ce su ba sa karɓar wannan ƙara, sai na tafi gurin hakimi.
Mm. Sai tafi gun hakimi. Mm.
Kenan sai na je sai na ce ai ni ce wadda ɗazu aka je gidanmu kaza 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 dai. To yanzu yara da sun fito ga abin da ake ce musu har da duka, wata ta sa bulala sosai fa, bulala tana zane su, wai ba wai su fita musu su fita musu, su kuma yaran suka taho dai suna ana dai kyamatar su.
Ki ji fa. Ana dai kyamatar su.
Shikenan sai na ce to ni ba wai tashin hankali nake nema ba, amma a je a gaya musu inda su hana su daina kyamata 'ya'yanmu, a ce musu da aka zo ma binciken to ba a samu corona ba.
Mm. To.
Saboda haka mu 'ya'yanmu dai a bar su su wala a cikin layi.
Mm.
Kenan gari kuma duk ya ɗauka, duk wa'yansu abokan arziki ana ta bugo min waya, wai gaske ne an ce mijinku ya zo da corona kaza kaza.
Kin san lokacin an ɗaukaki abu.
Eh, nan dai to shine sai aka zo aka yi wannan magana.
Mm.
Hakimi ce a dakatar da wannan magana. To kuma bayan an yi nan, ita 'yar wannan gida a can fa take a ma'aura, na gaya miki tana auren ɗan sanda.
Mm.
Shikenan sai da daddare sai ga ta ta zo da ɗan sanda, ita ɗin wadda da na je wurin 'yan sanda suka ƙi karɓa kes ɗin.
Ita wa? Mm. Na gane. Eh, na gane tunda matar ɗan sanda eh.
Yawwa, to sai ga ta ta zo da wani, sai aka zo aka ce wai ana sallama. 'Yar gidan ta zo ta rako su gidan da nake, wai ana sallama.
To.
Na ce dawa da mai gidan baya nan. Sai aka ce wai da ni ake sallama. Na ce kamar ya da ni? To ni yanzu ai tunda mijina baya nan ai ba ni da ta cewa.
To. Mm. Mm.
Sai aka ce wai ai dole dai in zo mu je, in na je can na yi bayani.
To.
Sai na fito kenan na ce da kishiyata idan kun ga shiru kawai ku rufe gidan kaza kaza, in ya zo shi kuma ki gaya masa ga abin da aka ce, ga abin da aka ce.
Mm. Mm. Mm.
Shine na taho sai nake ce da ɗan sandan, na ce ai ko me na yi, kowanne irin laifi na yi, ka'ida a jirace tunda ba zaman kaina nake ba, a ƙarƙashin wani nake, a jirace mijina ya dawo, ba a ce lallai sai na fito na taho ba kaza kaza.
Mm. Mm.
Nan dai to muna zuwa kan kwana akwai wani shi kuma makocin siyarinyan ne wadda ita matar wadda ta turo ɗan sanda kenan.
Mm. Mm. Mm.
Sai ya ce ya aka yi. Nan dai sai suka tsaya ana mammai da magana, 'yan gidansu sun fito, wai na zo na zazzagi mahaifiyarta.
Mm.
Sai na ce a ni ban zo na zazzagi mahaifiyarta ba. Nan dai makota suka babbani shaida. Sai aka ce to ai a kashe wannan kes a nan bai kamata ba, waye waye dai. Sai aka ce to ni in tafiya ta gida.
Mm. Mm.
Shine sai na tafi gida, sai aka bar wannan. Shi kuma da idawo dama kin ga na gaya miki a baya tsimammiya ce, ba wani yin magana muke ba dama, kuma gashi ya dawo da cuta kwanan shi 2, ba wani hulɗa arziki dai ake yi ba, baya shiga harkata, ni ma bana shiga tashi.
Mm. To. Mm. Ba kya shiga tashi. Mm.
In kenan sai wannan kanwa tashi sai ta zo, shi kenan sai in na manta dai abin da ya haɗa, sai muka yi faɗa da ita.
Mm. Mm.
Da muka yi faɗa sai nake ce mata idan dai yar halacce ita, ni wannan ƙiyayya da take Yi min ai ba haka za ta yi min ba, kawai ta sa shi ya sake ni, ni wallahi na gaji dama da zaman nan.
Mm. Mm. Mm.
In dai ta sa shi ya sake ni to ni ya ta taimake ni.
Na gane.
Sai sha ta yi aiko in dai saki kike nema kin samu, in ji ta.
In ji ta. Mm.
Shikenan shi kuma daman ma ba lafiya gare shi ba, ba wata harka ma ake yi ba dai a lokacin dai.
To. Mm.
Kenan
Duk rashin lafiya ce zazzaɓin ko kuma dama can ya taɓu?
A zazzaɓi ne kawai, mura ce, amma kuma ba fa hana shi yawo ta yi ba, yana fita.
Mm. Mm. Da abubuwansa. Mm.
To amma dai haka dai ake dai daman kuma kin ga tunda ya ce cuta ta cinye kuɗi tafiya an yo ba wani kuɗi izo da shi ba, kuma dama kowa girkin shi fa ike yi tun ba tun yau ba fa, kowa abin da ya samu shi ike ci da 'ya'yansa.
Mm.
Kenan muke dai ta wannan rayuwa, gashi kin san dama koronar da azumi ta zo.
Haka ne.
Shikenan ana azumi. Ni dai mun yi wannan abu da ita kwana 2 kan na uku sai ya tsiri taka ne.
To.
Haka kawai dama ana kwanciyar waje da zafi, sai kawai ina kwance sai in ji ya taka ni.
Mm.
Wai menene sanadi? Wai menene ne?
To.
Shi ba makaho ba, shi ba komai ba, kawai kuma kowa ya fito da net ɗin shi waje, sai kawai in ji an taka ni.
A'a.
In na farka haka ƙarshe dai
Ko kiran yake miki da irin na ƙauna baki fahimta.
kai kai haba da ni komai na ma daina taɓawa yayi a lokacin nan. Shi
Ai kin san ana irin wannan ƙauna ko irin za a ɗan ya fito kiki taho.
a'a, ni a lokacin ma baya bani ko girki ma baya bani ranar da isa mun ma. Sai
Na gane. To ai misali in yana son a yi shiri ko a shiryo.
ba haka ba ne gaskiya.
Ki gaya mana yadda yake.
Shikenan sai ya wannan idan ya taka ni nan, ni dai ya taka ni wajen karo uku ba fa a rana ɗaya ba.
Mm.
In wannan yayi na farka daga bacci na ga shi ne, raina dai ya ɓaci na haƙura. Wani ya ce min in yi haƙuri, shi ma bai gani ba.
To. A'a.
Sai wannan tsakar gida ne dai haka.
Hanya ce inda kike? Mm.
Amma kowa fa a wurin yake har da yara duk kowa a jerewa ake yi.
Ke kaɗai ake takawa.
Shikenan sai wannan kuma na ƙarshe na fito na tashi da asuba ina yin brush za mu yi sahur.
Mm. Mm.
Shikenan kawai yana ya je shi kuma ya je wurin randa ya fito sai kawai ya bi ta kan ƙafata shi ma again. Ina fa tsaye ido biyu ba a kwance ba fa.
Wannan a ido biyu kenan.
Shikenan ni kuma raina ya ɓaci, ga dama ɓace ɓace rai, na ce gaskiya ni dai wannan abin da ake yi min ya ishe ni kawai, ni dai kawai Allah ya isa.
Duk inna lillahi.
Na ce mishi. Shikenan haka na ce mishi.
Haka kika ce masa? Subhanallahi.
Shikenan sai daga baya sai kuma sai na kama cewa to ni yanzu wannan zama tun yanzu na fara kan in je in zama irin masu zagin miji. Na fara yin Allah ya isa, daga nan kin ga sai wasu abubuwa su zo ko kuma shi izo i dake ni ko kuma in zage shi, ni dai sai na yi nadama dai haka.
Mm. Gaskiya, gaskiya dai da matsala. Mm. Mm.
Kenan sai na fita sai na ce kawai ne ƙwara in tafiya ta gidanmu.
Mm.
Dama a wannan lokacin ɗin na ajiye ina yin turkar raguna guda biyu a lokacin nan. Yana nan fa ɗayan ya kama rashin lafiya zai kasa, wallahi da ni da kishiyata ne muka kwana a gurin ragon nan da wuƙa kafin gari i waye.
Mm. To. Mm.
Sannan gari ya waye na samu na je na kirawo wani likitan dabbobi ya ce kawai a kai wa mahauci isiya.
Mm.
Shikenan aka je aka sai da shi, na asara ruwa ruwa a lokacin nan sai ƙwaya ɗaya. Ni kuwa na ɗauke duk wani abu na moriya, na nemo shatar napep har ragon duk na haɗo da kayan sana'o'i na, na har haɗe kayana kawai na ce ni ƙwara in ban masa gidan shi.
Mm. Mm.
Kenan sai na tahowa ta gida. Na zo dama muna da wani gida wanda babu kowa an gina na ƙannena. Kawai na je can ma wata unguwa ne da nisa, na zagaya na san inda makullin ike, na je na ce a ban makullin, aka ban makullin, na je na buɗe na shiga na sassauke kayana na gyara na kintsa, sannan na taho gidanmu.
Mm.
Kenan na zo na ce ai gashi gashi halin da ake ciki ne kuma gashi na taho ina gida. To dama da azumin na ce ina can gida.
Mm.
Kenan ina zaune dai aka ce in dawo gida. To nan ma dama unguwa akwai, muna da gidajen da yawa, akwai ƙanina a wurin shi.
Mm.
Kenan sai ya ce to in koma gidan shi.
Mm.
Sai na koma sai na ci gaba da zama, kin ga da aure na.
Mm.
Sai aka yi watan azumin nan kakaf ici icinye.
Shi bai waiwayo ba?
Shi bai waiwayo ba, bai ce komai ba.
Mm.
Kenan sai bayan sallah sai babanmu ya ce to in je in gaya mishi cewar iban takaddata.
Mm.
Idan kuma bai ban ba dai in san dai halin da nake ciki.
A san me ake ciki.
A san me ake ciki. Dan da da farko ma har ya ce in bai ban takardar ba in yi ƙarar shi.
Mm.
Har na juya sai ya ce mun zo kakki yi ƙarar shi, kakki ce ya baki takarda, kawai ki ce masa kin zo ki ji a wannan halin ake ciki.
Na gane.
To da abin da ya riga ya saba da ko yaya muka samu saɓani da shi, babanmu shi zai ce izo har kuɗin mota.
Da zai zo shi zai bashi izo iji me aka yi.
Mm.
Idan kuma daga baya kenan da ya fara zuwa, da idan na zo kawai da na zo gidanmu na ce gashi gashi, sai kawai a maida ni.
A ce ki tafi kawai.
Eh, sai kawai baba mai ɗauke ni ya maida ni. Shi ne sai yake cewa ai in dai baba yana raye ko na je ma na dawo.
Na gane.
Kenan to daga baya kuma da zamani ya rinka ja, sai nake gaya wa baban namu cewa gashi fa in an mai da shi ɗin nan ga abin da yake ce min, ga abin da yake ce min.
Mm.
To shine a lokacin ma da na taho sai baban namu ya ce zan koma, sai kannena suka ce a'a, a ƙyale shi dai tukunna izo, tunda wannan abin da ake masa bai san ana yi ba, waye waye ne.
Mm. Mm.
To shine har aka cinye azumin bai zo ba. Shine da bai zo ba kuma sai da bayan sallah sai aka ce in je, to in ji a halin da nake ciki. Ni ko naje, ina zuwa naje sai na tarar da dama to ina da yara na bar su a gidan, kuma dama ga irin rayuwar da na san na bari a gidan, kowa shi yake ɗawainiya da 'ya'yansa kaza kaza dai. Sai na tarar da yaro na ƙaramin, ita kishiyar ta duk irin zaman da muka yi da ita na amana.
Mm.
Wallahi sai na tarar da ita tana zaune da ɗanta akan cinyarta bayan sallah kenan. Ɗan nata kuma da kaɗan nawa igirme shi, kusan dukkansu ɗaya.
Mm. Mm.
Shi kuma nawa ya shiga ɗaki na ɗayan inda na kwashe kayana na haɗe a cikin ɗaya ɗakin, ya sai ije ɗakin kawai saka kuka.
Mm. Shi yaron naki?
Eh, idan kamar an mishi abu shi kenan sai na tarar da shi yana ta kuka a cikin ɗakin.
Mm. Shi yaron.
Shi yaron, ita kuma tana zaune a ƙofar ɗakin. Gani na ko kunya ta ji, tunda dai gaskiya zama ne aka yi shi na yarda da juna.
Mm. Mm. Na gane.
Haka dai, duk da dai an ce kishiya wai kaza dai, to abokiyar zama dai, amma ni dai gaskiya zama muka yi kamar yan uwa, kamar uwa ɗaya uba ɗaya.
Abokiyar zama. Mm.
Ko yawwa, to daga baya dai komai ya zama ɗaya.
Daga farko dai kun ɗan yi abubuwa, daga baya kuma kun duk ba laifi. Mm.
Babu abin da kowa baya yi wa kowa gaskiya.
Amma kika ki tarar da wannan.
Eh, kuma ko ni asalin san da zan yaye shi wannan ɗin da na je na tarar yana kuka, bikin ƙanwata ɗin nan da na ce na za a yi, har muka sa kin ga ai tsiran ba daɗewa har muka zo muna fama da mijin ba ma jin daɗi ko.
Mm. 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 Haka ne.
To a lokacin bikin da na zo bikin sai na tarar da dama na bar yarta bata da lafiya, har sun kwanta a asibiti.
Mm.
Sai na tarar da ana wannan ana irin rabon maganin nan kyauta.
Mm.
Wallahi ina komawa sai na tarar da yarinyar ta zama wata iri, duk ta rame ta ƙare.
Mm.
Kenan sai na a nan ko ɗaki na fa ban shiga ba. Na ce haka kika zo kika zauna da wannan yarinya a haka?
Mm.
Sai ce to ya za ta yi? Sai na kira waya gida na ce da Allah a je a bincika min rabon magungunan nan da ake yi, dan Allah ana yi ko har yanzu? Sai aka ce to za a bincika. Sai nake ce mata zan yaye ɗana, zan ɗauki yakki zan koma guri kaza garin mu kenan.
Mm. Mm.
Na ga likitoci sun zo irin ana rabon magani kaza kaza, zan yaye ɗana, zaki kula min da shi amana?
Ana duba. Mm.
Ita ta haba wance, yanzu ni ki yaye shi saboda ƴata, saboda ki neman mata lafiya, amma na kasa kulan miki da shi.
Mm. Na kasa ne kuma.
Kenan na yaye ɗan, sai kuma aka kira ni sai aka ce ai ga irin sai cuta kaza da cuta kaza shi suke dubawa.
Mm.
To tunda na riga na yaye shi kawai sai na ce bari in kai ta wani asibiti can inda ake ba da irin madarar tamowa ɗin nan.
Mm. Mm.
Wallahi na je na kai ta, yabba dama a lokacin da cutar ta same ta fa ba inda ba ta guje-gujenta, amma sai ta zamana ko zama ba ta yi, kawai sai dai ki ganin fashi in an kaɗan lallaɓe ta ƙasusuwa ƙiri-ƙiri, amma waya ka ta sa 'yar a gaba ta zauna take kallanta.
Mm. Kai.
Shikenan sai ni kuma sai na ɗauke ta sai na je na kai ta wannan guri ana gwada ta, aka ce za a bata wannan madara. Aka ba mu satuttuka, kan satin ma izo da aka muka koma da kanta ta zauna akan abin gwajin.
Mm. Mm. Yarinya.
Da kuwa sai kwantar da ita aka yi. To shine asalin ma yaye yaron nawa, tunda na riga na yunkura yaye shi, sai kawai na yaye shi kenan.
Mm.
To sai na tarar da kin ga ai ana zama ne na cuɗanni in cuɗe ka, amma sai na tarar da yaron nan yana kuka a ɗaki, ita kuma ga nata akan cinya.
Mm. Gaskiya.
Duk da raina bai so ba dai, amma ban nuna mata ba. Ita ma kuma sai ta ɗan sha jinin jikinta, sai take min bayani wai ai da an masa abu sai dai ita fi wannan ɗaki ije i kama kuka.
Mm.
Gani yake kamar ɗakin wai kamar ni ce, ko an ce izo wai tayi tayi izo ya ƙi zuwa.
Mm.
Ni dai nan dai ban ce mata komai ba, izo na rarrashe shi dai.
Mm.
Sai mijin izo, sai na ce gurin shi na zo, kawai na zo in ansa takarda ta. Sai ice to yana zuwa. Sai da iza ga je gurin wannan kanwar tashi.
To, wadda ita ma dama ta ce tana son.
Eh, dama ta ce in dai saki ne zan yi.
Mm.
To ni dai daga nan izo da wannan takarda, izo ibani, na haɗe kayana, na ɗebo abin da zan ɗebo, na sai da wanda zan siyar, kawai na yi ta huwata.
Kadara in ta gibtu mu ma zama azabtu, mu kiyaye haƙin Allah sarki kuma nazartu.
Kika bar yaran?
Na baro yaran nan a can. Na zo na ci gaba da rayuwata. To shine ƙarshen shi kuma wannan kome da na yi.
Da kika yi komi.
Yawwa.
Mm.
To sai wannan auren shi kuma na ƙarshen.
Mm.
Shine dama Eh, na uku.
Na uku kenan. Mm.
Sai shi dama tsohon saurayina ne.
Ta.
Tun ina budurwa kafin na auri wannan da farko, shi dama ya ce yana sona.
Mm.
Shi kuma yana da 'yar uwarshi a kusa da gidanmu.
Mm.
Kuma ma muna da relation da shi haka, muna da dangantaka da shi.
Mm.
To muna dai aminci da wannan 'yan gida nasu. Shi kuma matar yayarsa ta yi haihuwar fari.
Mm.
Sai ya zo gidan suna a nan, ni kuma irin na fito ina sharar gaban gida ɗin nan, ƙofar gida, a nan ya ganni sai yake sona.
Mm.
To kuma a lokacin shi ni na isa aure. Shi ma dai duk da ya isa auren, amma kin san idan kana da abin yi za a fi ƙarfafa a yi maka aure namiji.
Mm. Mm. Haka, haka ne. Mm.
Idan ko baka da abin yi haka za a ce kamar kai baka isa aure ba.
Mm.
To a lokacin shi bai isa aure ba, ni kuma na isa aure.
Mm.
Wannan shine ya ja sanadin da na je na yi wannan aure.
Na fahimta.
To da na fito fitowar farko bayan na haifi ɗana na fari, ya dawo a lokacin kuma shi kuma ya yi aure wata 3 da yin amaryar.
Mm. Mm.
Sai ya da sai yake ce ai da ya san zan fito wallahi ba zai yi aure ba, ba zai aure ta ba ita wannan waye waye da haka. Sai ya dawo muke soyayya. To ba shi da ɗaki, dama ɗaki ƙwaya ɗaya ya gina.
To.
Gashi kuma amarya duka duka watan ta uku ma. Ya dawo dai muna ta yin soyayya dai haka, yana bala'in sona. Kenan muna son juna. Wata rana ya zo tana wannan wata ukun fa, sai ya zo zance gurina.
Mm.
Da ya zo zance wurina ya koma. Ita kuma sai ta tsargu kawai, tunda ta ji an ce na fito sai kawai ta tsargu.
Mm. Mm.
Shine sai ya koma ta kawo masa abinci kawai sai ta kwara mai miyan nan a jikin shi.
To.
Shi kuma kawai ya tashi ya faffalla mata mari. To wannan shi ya ja sanadin ƙiyayyar da take tsakanina da ita. Sai ta ga cewar a matsayin ta na amarya, saboda wata an fara marinta, bata kawo cewa saboda zuba masa miyan da ta yi ba, ai wannan ma wulaƙanci ne.
Mm. Mm. Mm.
Sai kawai take gani ai a kaina ne komai ya faru.
Yi mata. Mm.
Sai ta tsane ni gaskiya.
Mm.
Shikenan to sai na ban aure shi ba, sai na auri wannan uban wannan da na fito da ciki kenan.
Wannan yarinya. Mm.
To shi ma sai ya dawo nan ma bayan aure na ya mutu sai ya dawo.
Ya ƙara dawowa.
Kin ga karo na biyu kenan.
Biyu. Mm.
Ban aure shi ba sai na yi wannan kome.
Kika yi komi.
Karo na uku kenan.
Mm.
To yanzu da na fito sai ya dawo. Kin ga karo na huɗu kenan.
Mm.
Shikenan shi ma to ina ana ta dai shirye-shiryen aure zan aure shi, sai ƙanwata sai ta rasu.
Mm.
Da ta mutu sai na ɗauki jaririn.
Mm.
Ni kuma sai na ce ba zan yi aure da goyo ba, da wannan marayan yaro kaza kaza dai haka.
Na gane. Mm.
Shikenan sai na riƙe shi kenan.
Na fahimta.
To kuma dama ma karatu nake yi.
Mm.
Ina karatun kuma ina riƙe shi, sai na bar wannan sai na gama karatu na. To ana nan sai muka rabu da shi kwata-kwata ma ko waya mun daina yi. Mun daina waya, an rabu kawai.
Mm. Kowa ya kama gabansa.
Kowa ya kama gaban shi. Dan ni akwai ma wani ma har malamin mu ne ma har na yi alƙawarin aure da shi.
Mm. Da malamin.
Eh, shikenan kuma ni dama gaskiya burina ina so in samu mutum mai ilimi.
Mm.
To sai da wannan ɗin ya zo kawai ina ga kamar na samu kusan wanda nake so, tunda yana da ilimin sa na addini da dai na wannan. Sai na ba shi ƙarfin gwiwa kuma sai Allah ya kawo wannan kuma aure shi kuma. Ni kuma dama dai addu'a nake ta yi. Kada Allah ya bar ni da kaina. Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
Mm.
Sai kawai wannan katsahan sai suka yi faɗa da matar shi ita wannan. To dama kin ga duk wannan fitowar da nake yana dawowa.
Mm.
To ita kuma ba ta da kwanciyar hankali in dai aka ta ji cewar a gida nake bani da aure, sai hankalinta gaba ɗaya ba a kwance ike ba.
Eh. Na gane.
Shikenan to mu kuma dole sai mun haɗu saboda muna da 'yar alaƙa da su. Za ta san in ina gida, za ta san ina gida.
Na gane. Dole ta sani. Dole ne. Eh.
Shikenan sai shi kuma sai waye matar aka yi masa waya.
Mm.
Da aka yi masa waya sai bai ɗaga ba. Su kuma suna a tare da ita da shi. Sai ca tai sai ya bata wannan waya.
Mm.
Me isa bai ɗaga ba? Shi kuma ya ƙi bata. Nan dai suka kama kokawar su har ma ta fasa wayar.
To. Mm.
Ta fasa wayar shine sai shi kuma ya kama dukanta.
Mm.
To dama a baya duk sun riga sun saba da doke-doke.
Da doke-doken nan.
Faɗa suke su yi duka ake ba na wasa ba.
Mm. Irin auren nan ne na doke-doke.
Aure kamar na bariki, shi ita za ta zage shi, shi ma zai doke ta, yana dukanta. Shi kenan to wannan ma sai i dake ta, dan gaskiya mata duka ba na wasa ba. An ce sai da aka saka ta ma a ɗaki aka tura ta aka janyo ƙofar sannan ya ƙyale ta. Wanda ma ya zo cetanta ma kanshi shi ma ya faɗa.
Saboda dukan. Dukan ya yi zafi.
Eh, saboda ran shi ya riga ya ɓaci kuma tana ɗan kuntuka mai ne abubuwa.
Mm.
Kaza kaza dai to suna dai. Shine wannan kara sai aka ce ai kuwa dole ma yayi aure. Da dama kin ga akwai yayin shi a makociyar mu kuma ta san dama ina gida.
Mm. Mm.
Kenan cewa kuma babu wadda zai aura ya zauna lafiya in ba ni ba.
Mm.
Saboda an san yanayin zamanta ita abokiyar zaman nawa.
Mm. Kuma ku ga ku tsohuwar soyayya ce da.
To shikenan sai aka zo sai ta ce amma zan je in shawo maka kanta. Sai ta zo dai daidai ɗan kamfen ɗin da dai ni kuma sai ni ma Allah ya sa na amince. A lokacin yaro na ya kusan isa yayi duk da madara yake sha amma ya tunda yana ɗan yawon shi ko ina.
Mm. Mm.
Kenan shi wannan maraya.
Shi wannan maraya da aka baki. Mm.
Kenan sai na zo sai na ce to zan aure shi. Sai na je sai na gaya wa mahaifiyata cewa ta gaya wa babanmu cewar zan yi aure lokaci kaza.
Ta ga kuma lokaci ya cin mana. Masu sauraro, lokaci ya cin mana, sai dai a tara a shiri na gaba.